Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya. Ina muke karanta muku littafin Sadaukarwar So, wallafar Jamila Umar Janab. Diza na fita ya kira Baba Sulan suka gaisa. Ba shi da lafiya ne, typhoid ne ke damunsa, bai ma sani ba. Mastur ya kira Baba Sulan, shine yake gaya mai bai da lafiya. Nan Baba Sulan yake cewa Mansur yaushe zai zo, ya ce sai ya samu lokaci. Nan yake gaya masa bikin ƙanwarsa Sakina ya taso. Kuma auren yayarsa Maryama ya ƙare, tana gida. Mansur ya ce sai ya samu lokaci zai zo insha Allahu. Daga nan suka rabu, babu wata shakuwa ballan tana fahimtar juna. Baba Sule ko da yaushe idan ya tuna sai ya yi hawaye. Ba kowa ba ne silar komai sai goggo. Da yau Mansur a wajensa ya tashi, da ya tabbata a cikin 'ya'yansa to shi na daban ne. Can ɓangaren sa Hajja ya iske Diza, Baba Habibu ya fito, dama sun gaisa tun safe, zaman karyawa suka yi dukkaninsu, ayya sai tsokanarsa take yi yana ramawa, ko Hajja ta tare masa. Baba dai na jin su yana dariya, yana gama karyawa ya yi musu sallama ya fice zuwa kasuwa. Mansur ma bai jima ba ya fita domin samarin unguwar da matasa sun cika ƙofar gidan suna jiransa. Da ƙyar ya samu ya fitar da motarsa, sai da ya sallame su, kana suka raka motarsa da sai kayi gwamna Honorable Mansur har bakin titi. Diza kuwa a nan ta kai har ƙarfe 12 suna hira da Hajja. Kana ta baro gidan zuwa gidansu, ta samu daɗi ya fita, sai momi da ta yi baƙuwa ƙawarta Hajiya Baraka wacce suke business tare. Suna zaune ne a falon momi na sama, can ta shiga suka gaisa. Kana ta sauko ta faɗa ɗakinta, wanka ta yi ta shirya cikin doguwar jallabiya, ta yane kanta da mayafin rigar. Dama ita duk kayanta jallabiya ne saboda tana son su sosai. Takalminta ta saka, ta ɗauko ƙaramar jakarta ta fito, ta shiga kicin, ta samu Mama Fadime na girki, ta yi mata sallama ta ce za ta je wajen aiki. Daga nan ta haura sama ta yi wa momi sallama, ta kuma karɓi kiɗin motar ta ce yau da ita za ta fita. Daga nan kai tsaye Dogarawa ta wuce, tana yi tana duba agogon fatar da ke hannunta. Ba ta so ta yi African time. Ko ta je ta samu mutum biyu na jiranta, rigar aikinta kawai ta ɗaura a saman kayanta, ta fara aiki. Daman sun yi magana da Hauwa ta wuce, so take yi ta gama ta leƙa Catherine ta ga abubuwan da ke wakana a can wajen. A can Sokoto kuwa, misalin ƙarfe 7:50 na safiyar ranar Asabar ce, garin ya yi sanyi da yake an kwana ana ruwa jiya da daddare. Da yake lokaci ne na damuna, sai aka wayi gari cikin sanyi-sanyi da ni'ima mai daɗi. Mai adaidaita ne ya sauke ta a daidai ƙofar wani ƙaton gida mai baƙin gate. Tana daga cikin adaidaitan ta sauko waje, tana laliban ƙaramar jakarta da ke rataye a kafaɗarta. Ta ciro kuɗi ₦1,000 ta bawa mai adaidaitan, yana shirin bata canji ta ce ya bar shi. Nan da nan ko ya fara yi mata godiya. Fitowa ya yi ya taimaka mata ya fito mata da manyan akwatunanta guda biyu har zuwa gaban gate ɗin gidansu. Godiya ta yi masa sosai, ya ce babu komai, kafin ya koma ya ja a daidaitan nasa ya ƙara gaba. A tsaye take a bakin gate bayan ta saka hannunta ta buga, tana gyara zaman ƙaramin hijabin da ke jikinta. Ta gaji matuƙa sai wani limshe ido take yi. Gasu sun ɗan kumbura saboda rashin barci. Pakistan ne riga da wando a jikinta, sai ta saka ƙaramin hijabi a saman kanta saboda zafi. Tun ƙarfe 6 na yamma jiya ta hawo motar express ɗin masu zuwa arewa daga Lagos. Kawai tana so ta yi tafiyar mota. Hakan na burge ta sosai. Sun samu break ne na sati 2 kafin su fara final exam ɗinsu. Ta so ta zauna cikin makaranta ta yi karatu, sai kuma kewar gida ya kama ta. Shi yasa ta yanke shawarar tahowa, ko sati ɗaya ta yi sai ta koma. Bata kira kowa ba daga Abba Harun ma ban san da zuwanta ba. Sai dai su ganta kawai kwatsam don tana son ta ba su mamaki ne. Lokacin da mai gadi ya buɗe ƙaramar ƙofar ya ga Rumana, shi ma kansa ya yi mamaki. Sai ya shanye ya fara mata sanda zuwa. Ta amsa cikin fararta tana gaishe shi. Ya ɗaukar mata akwatin nata zuwa cikin gidan bayan ya buɗe ƙaramar ƙofar. Tunda ta ga babu motar Abba ta san ya fita, amma duk da haka sai ta kalli mai gadin tana faɗin, "Abba na ya fita ne?" Cikin girmamawa ya ce, "Eh, bai daɗe da fita ba ƙaramar hajiya, dama haka yake kiranta." Kai ta gyaɗa cikin mamakin fitar da Abba da wuri yau haka. Sai ta yi tunanin ƙila wani uzuri ne ya taso masa da gaggawa. Suna tafe har suka shiga babban falon gidan, mai gadin ne a gaba tana bin sa a baya. Babu kowa a falon sai ƙarar talabijin ɗin da ke faman ɓaɓatu ita kaɗai. Buɗe murya Rumana ta yi ta kwaɗa sallama tana faɗin, "Umma, gani na dawo, gwaggwajin mai kina ina?"
Haka take ta faɗi tana bin hanyar kicin ɗin. Mai gadi kuma a nan tsakiyar falon ya ajiye mata akwatin nata ya fice. Wata 'yar dattijuwa ce ta fito daga kicin ɗin, bakinta kamar zai yage saboda farin ciki. Faɗi take, "Muryar wa nake ji kamar ɗiyata Rumana?" Bata ida rufe bakinta ba, Rumana ta faɗa jikinta tana murnar ganinta. Ita ma gwaggon rungume ta tai tana faɗin, "A'a, bakin iko. Ku ne da safa haka? Barka da zuwa." Dagowa Rumana ta yi tana faɗin, "Dama surprise nake son baku. Ina Umma? Mai gadi ya ce abbana ya fita." Gwaggo Jummai ta ce, "Ummanki tana sama." "Eh, abba ya fita tun safe, ko karyawa ma bai tsaya yayi ba." Rumana, kin rame ko duk karatun bokon ne wanda kuka sa wa ranku? Rumana na dariya, fararen haƙoranta suka bayyana. Ta limshe ido tana faɗin, "Babu komai Gwaggwo Jummai, wata rana sai labari. Baki son ki ji ana kira na Dr. Rumana ne?" Gwaggwo Jummai ta shafa kanta tana faɗin, "Sosai ma, ina so ɗiyata ta zama likita wata rana, ko bana raye ta zama abin alfahari a ƙasarta." Rumana ta ce, "Kina ma raye Gwaggwo Jummai, kin san bana son irin wannan maganar ko? Kina so mu fara faɗa daga dawowata ko?" Kafin ta yi magana, wata matashiyar bakar yarinya ta fito daga cikin kicin ɗin tana faɗin, "Sanda dawowa ƙaramar hajiya," ta faɗa har da rankwafawa. Amsawa ta yi tana kallon ta kafin ta ce, "Juma, daman kina nan?" Kai ta gyaɗa tana faɗin, "Eh, ina ciki ne ina aiki." Gwaggwo Jummai ta ce, "Kina dai shiriri tarki ta fama Juma, maza kwashi kayan Rumana ki kai mata cikin ɗakinta. Kamar Umma ta san kina tafe, shekaran jiya ta ce wa Juma ta shiga ɗakin ta gyara miki komai." Rumana ta yi murmushi tana faɗin, "Shi yasa nake son ummata," ta faɗa tana shafa jikinta. Lokaci ɗaya tana wani ya matsa fuska tana faɗin, "Gwaggwo Jummai, yunwa nake ji wallahi, rabona da abinci tun jiya," ta faɗa daidai lokacin da Juma ta kwashi akwatunan Rumana ta haura da shi sama, inda ɗakin Rumanan yake daga can gefen yamma daga inda na iyayenta yake. Gwaggwo Jummai ta juya tana faɗin, "Je ki wanka ki sauya kaya kafin na hauro miki da kayan karyawan naki sama." Kai ta girgiza tana faɗin, "A'a, ba zan saka kakata aiki ba, ke da baki da lafiyar kafa sai ki hau bene da kaya a hannunki. Salon ki ƙara turguɗe min ‘yar kafar taki a riƙa kirana da kakar Rumana mai karyayyar kafa." Ta ƙara shafaɗa tana dariya, Gwaggwo Jummai ta ce, "Ai ɗiya ta likita ce, ba ni da damuwa." Juyawa Rumana ta yi tana faɗin, "Ni dai kada ki hauro da shi, zan sako na karya tare da ku gwaggo. Umma kuma ko ta fito kada ki ce mata na dawo, so nake kawai ta ganni kamar daga sama." Cikin ƙaunar Rumana har cikin ranta ta ce, "Shikenan ɗiyata, a fito lafiya." Daga haka ta juya tana tafiya sannu sannu ta shiga kicin, ita kuma Rumana ta fara haura sama. Tana shiga ɗakinta ta ga Juma a gaban madubi tana kallon kanta. Rumana ta daɗe tana kallonta tana dariya ƙasa-ƙasa, halin Juma sai ita. Gyara murya ta yi tana faɗin, "Juma sarkin kallon madubi, an fara kenan ko?" Jin muryar Ruma ya sa ta waigo da sauri tana so saƙeya ta ce, "A yi haƙuri ƙaramar hajiya." Bata ce mata komai ba har ta fice tana wani sinne kai. Binta ta yi da kallo kafin ta ce, "Juma ban san yaushe za ta gane ta zama 'yan mata ba wallahi." Ta faɗa lokaci ɗaya tana ajiye jakarta a saman gado kafin ta faɗa kan gadon tana faɗin, "I miss my bed." Faɗi take tana dariya. Tare kafin ta miƙe ta cire ƙaramin hijabinta ta tura ƙofar banɗaki ta shiga. Bata wuce minti 30 ba sai ga ta fito ɗauke da rigar wanka a jikinta. Kanta ta nannaɗe shi da ƙaramin towel. Kan madubi ta nufa ta ja ƙaramar kujerar da ke wajen ta zauna ta fara shafa manta. Har ta gama, bata yi kwalliya ba ko hoda ma bata shafa ba. Ta miƙe ta isa gaban makeken wardrobe ɗinta ta buɗe ta ɗauko wata doguwar rigar atamfa ta saka bayan ta zare rigar wankan da ke jikinta da kuma towel ɗin. Dan kwalin atamfa ta ɗaura a saman kanta, ta ɗauki rigar wanka ta maida ban ɗakin. Bayan ta shanya sa a cikin wata ƙaramar igiya, ta fito kenan ta ji ƙarar buɗe ƙofa, tana ɗagowa suka haɗa ido huɗu da Umma. Waro ido ta yi tana faɗin, "Ummata," ta faɗa cikin murna da farin ciki. Lokaci ɗaya ta isa gare ta ta faɗa jikinta suka rungume juna. Hajiya Farida na dariyar farin cikin ganin ‘yar ta ta ƙwara ɗaya ta duniya. Ta ƙara riƙe ta tana faɗin, "Ai ni fushi nake da ke Rumana. A ce ki dawo gidan nan ban sani ba." Dagowa Rumana ta yi ta shagwabe kai tana faɗin, "To waye gaya miki? Na fa cewa Gwaggwo Jummai is a surprise." Umma na dariya ta ce, "Juma ce ta gaya min, aikin san gwaggonki ba za ta faɗa min ba tunda bakin ku ɗaya." Rumana ta tura baki tana faɗin, "Kai, bakin Juma baya shiru, ba a sirri da ita." Umma na dariya ta shafa kumatunta tana faɗin, "Ruma ta rame sosai," ta faɗa tana taɓa wuyanta. Cikin shagwaɓa Rumana ta ƙara rungume ta tana faɗin, "Ummana, karatu ne wallahi, dole na rame, ba na samun isasshen hutu sosai. Kuma ba jirgi na biyo ba, jiya na taso, kwana muka yi tafiya, doguwar motar nan ta express na shigo."
Umma ta zaro ido tana ɗago ta daga jikinta tana faɗin, "Mota? Baki da hankali ne Ruma? Yadda ƙasar nan ta lalace babu tsaro, da wani abu ya faru da kefa," ta faɗa cikin ɓacin rai. Ganin hakan ya sa ta kama kunnuwanta duka biyu tana faɗin, "Ba gashi na iso lafiya ba Umma, ki yi haƙuri kin ji, ba zan ƙara ba." Bata iya fushi da ‘yar tata ba, sai ta cire mata hannuwanta a kunnanta tana faɗin, "Shikenan ya wuce, mu je ƙasa ki karya, na kira a banki na gaya masa kin dawo, yana ta murna wai kun samu hutu ne." Rumana ta juya tana faɗin, "Umma, eh mun samu break ne na sati 2, za mu fara final exam ɗinmu. Shi ne na ce bari na zo na yi ko sati ɗaya ne sai na koma, kewar ku ke da Abba duk ta ishe ni, ba ta bari ma na ci abinci," ta faɗa bayan ta ɗauko wayar tata daga cikin jakarta. Gaban Umma ta zo ta tsaya ta riƙe hannuwanta suka fice daga ɗakin tana faɗin, "Mu ma muna kewarki sosai, ba mu da yadda za mu yi ne, karatu ya zo ƙarshe ai, sai kuma service ko?" Ta faɗa tana kallon ta. Suna sakowa daga sama kamar wasu yaya da ƙanwa. Ruma ta ce, "No Umma, sai mun internship na shekara ɗaya kana za mu tafi service." Kai ta gyaɗa tana faɗin, "Kuma? To Allah ya taimaka, a can za ki yi internship ɗin?" Ta faɗa lokacin da suke zama akan ɗaya daga cikin kujerun falon. Kai Rumana ta girgiza mata tana faɗin, "A'a Umma, arewa ta zan dawo. A Udud zan yi insha Allah idan na samu." Umma ta ce, "Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Daga haka suka ci gaba da hirar sama-sama. Rumana ta latsa wayarta, lambarsa ta kira amma kuma bai ɗaga ba. Sun fi sati ba su yi magana da shi ba, karatu ya sha mata kai, shi kuma bai kira ta ba. Sako ta tura masa ta gaya masa sun samu hutu ta zo gida. Da kuma roƙon addu'ar za su fara final exam ɗinsu. Juma ce ta gabatar musu da breakfast, saboda Ruma ya saka Umma ta shimfiɗa babbar Ruma. Saboda in tana gida ba ta son cin abinci a saman dining, ta fi son ta ci akan darduma a ƙasa. Na aka baje musu komai, Rumana ta matsa ta ce tare da Juma da Gwaggwajin Mai za su karya. Umma bata damu ba sanin halin Rumanan, Gwaggwajin Mai ce ke baya. Juma dai babu ruwanta, shiriri tattama ya ishe ta. ‘Yan garin sa abbanta ne daga Wamako, Abba ya ɗauko Gwaggo domin ta dinga taimakawa Umma. Tun tana da ƙarfinta ta zo gidan, tun Ruma na ƙarama akwai shakuwa sosai tsakaninsu, kuma Ruman tana ɗaukanta kamar kakarta. Ita ta saka mata suna Gwaggwajin Mai. Lokacin da ƙarfinta ya ƙare, ciwon ƙafa da ciwon baya ya kama ta. Saboda Umma ta ji daɗin zama da ita, sai ta ce a ɗauko mata ɗaya daga cikin jikokinta, sai su zauna tare, ita ta riƙa yin aikin. Gwaggwajin Mai ta ji daɗin karamcin su Umma. Juma jikarta ce, ɗiyarta ta fara ce ta haife ta kuma ta rasu. Suna zaune tare duk da ciwon kafan da take fama da shi, ba ta zama haka ba ta yi aiki ba. Komai na buƙatar rayuwa Umma da Abba suna yi musu domin a 'yan uwansu suka ɗauke su ba wai masu aiki ba. Tare da kannansu suka karya suna hira suna raha. Bayan sun gama, Juma ta kwashe komai zuwa kicin, Gwaggwajin Mai ta tafi ɗakinta don ta kwanta ta huta. Suka bar Ruma da Umma nan falo suna hira har wajen azahar. Sai da aka kira sallar azahar kana kowace ta ɗakinta ta gabatar da sallah. Ruma barci ne a idanta sai kawai ta bi lafiyar gado ta kwanta. Domin jiya bata yi barci ba, kasawa ta yi. Tana kwanciya bacci ya kwashe ta cike da tunanin Mastur a cikinsa. Sai bayan la'asar sannan ta tashi, shi ma sai da Umma ta shigo ta tashe ta ta yi sallah, kara ta tashi ta yi wanka ta sauya kaya zuwa riga da wando na Pakistan. Daman yawancin kayanta kenan. Bayan ta yi da sallah ne ta buɗe akwatunanta, dama ɗaya na kayan sawarta ne, ɗaya kuma na littattafan karatunta ne, sai kuma system ɗinta. Buɗe system ɗinta ta yi ta fara karatu bayan ta saka siririn glass mai ƙara mata ƙarfin gani. Umma ta leƙo ta ganin tana karatu yasa ta ƙyale ta ta yi karatunta. Rumana bata tashi daga karatun nan ba sai da aka kira magariba. Kana ta tashi ta faɗa ban ɗaki ta ɗauro alwala ta zo ta yi sallah. Ta zauna tana azkar, Umma ta ƙara leƙowa tana gaya mata cewar abbanta ya dawo. Ko hijabin jikinta bata cire ba, ta bi bayanta tana murna. A falon sama ta gan shi, rungume shi ta yi tana murnar ganinsa, shi ma riƙe ta yi yana farin ciki. Yana shafa kanta, gefensa ya zaunar da ita yana faɗin, "Rumana, ya karatu?" Shagwaɓe fuska ta yi tana faɗin, "Babu daɗi Abba, wallahi kamar za mu haukace fa. Yanzu fa bayan mun bar asibitin cikin makaranta ne aka ba mu sati 2 mu yi karatu kafin mu fara jarabawar ƙarshe." Yana shafa kanta ya ce, "Masha Allah, I know my daughter za ta iya da yardar Allah. Allah ya ba da sa'a Dr. Rumana Muhammad Wamako." Kanta ne ya yi girma sosai da kirarin abban nata, ta washe baki tana faɗin, "Na gode abbana, ina alfahari da kai sosai kai da Umma." Shi ma murmushin ya yi mata yana dafa kanta ya ce, "Mu ma muna alfahari da ke Rumana." Umma ce da ke jera masa abinci a nan gabansa take murmushi. Nan Abba ya sauko ƙasa.
Da Rumana da Umma suka haɗu suka yi dinner a sama. Bayan sun gama, Ruma ta kwashe komai zuwa falon ƙasa. Juma ta karɓa zuwa kicin. Ɗakin gwaggwajin mai ta leƙa ta gaishe ta, ta iske tana kan sallaya tana lazumi, bata wani jima ba ta koma ɗakin umman nata ta zauna a gefen abbanta suna hira sama-sama. Tana ɗan saka musu baki cikin farin ciki, yau ga ta ga iyayenta masu soyuwa a gare ta. Suna cikin hirar ne wayar Abba ta ɗauki ƙara. Ya ɗauko ta daga cikin aljihunsa, yana ganin mai kiran ya saki marmashi yana faɗin, "Ɗanki ne Farida, Mastur ne." Umma ce ta washe baki tana faɗin, "Allah sarki, DCP zaka ce min, ni ma da safe ya kira ni ya gaishe ni. Yaron nan wallahi ban taɓa ganin mai dattako irinsa ba, sai ka ce wani babba." Abba ya ce, "Ke dai bari Farida," ya faɗa yana ɗaga wayar cikin sallama. Rumana da ke gefe ta yi lamuwa jikin Abba kamar ba ta jin su, nan kuwa gabanta ne ke faɗuwa. Kiran sunan Mastur kaɗai da Abba ya yi ya sa jikinta ya saki. Ta tuna ta tura masa saƙo amma bai kira ta ba. Sai dai idan ta kira shi baya ɗaga kiranta, zai bari ne ta yanke sai ya biyo baya. Tana ji suna magana da Abba yana gaya masa ta dawo gida. Daga nan aka bawa Umma suka gaisa sai kuma suka yi sallama. Umma ta kaɗa kai tana faɗin, "Iyayensa sun yi dacen ɗa wallahi, ina sha'awarsa, babu ruwansa, akwai hankali da tarbiyya, gashi dai ba shi da yawan magana, gashi ba wani babba ba sai halin girma." Abba ya jinjina kai yana faɗin, "Ai Alhaji Sunusi ya ce saka haka halayen ubansa yake, Baba Habibu." Umma ta ce, "Ai har mahaifiyar ta sama, Hajji akwai kawaici da halin girma." Duka hirar nasu na yaban Mastur ne, tana jin su amma bata ce komai ba. Sai da abbanta ya kalle ta yana faɗin, "Rumana, kin yi shiru baki ce komai ba, kina kiran yayan naki kuna gaisawa kuwa?" Kai ta gyaɗa tana faɗin, "Eh Abba." Murmushi yayi yana faɗin, "Allah ya miki albarka. Babanki na Zaria na ta cigiyarki, wai yaushe zaki je masa hutu ki kwana 2?" Rumana ta muskuta tana faɗin, "Abba, sai na gama exam ɗina na dawo gida kafin na fara internship." Umma ta ce, "Ya dai kamata kamar Rumana. Hajiya Asiya ma ta gaji da yi min magiyar yaushe Rumana za ta je. Suna ɗaga ƙafa ne kawai saboda karatunta." Abba ya ce, "Za ta je ta yi musu hutu insha Allah. Ko ma ki je can asibitin ABU ki internship ɗin naki ko service ɗinki." Rumana ta ɗago kanta tana faɗin, "Abba, sai an yi exam kawai." Umma ta ce, "Za ma ki samu ko nan Sokoto ko can Zaria, duk inda kika samu ai duk gida ne." Rumana bata ƙara magana ba, Abba ne ya ce, "Kuna waya ko da ‘yar uwarki Diza? Kin san ta buɗe wajen makeup da snack." Rumana ta ce, "Eh Abba, muna taɓa chat da ita sama-sama. Ina kuma following duka social media handles ɗinta. Ina ganin postings ɗin abubuwanta, kuma na taya ta murna Abba. Sai dai wallahi ta ƙi ta yi karatu, ko me yasa?" Umma ta ce, "Ba ta da ra'ayi ne Rumana, ba gashi kuma Allah ya sa wa abin albarka ba. Hajiya Asiya na gaya min irin ficen da Dizan ta yi a can Zaria da Kaduna." Abba ya ce, "Sosai ma, kowa fa da hanyar cin abincinsa. Baki ga Mansur ba dan wajen shi Habibin da yake riko? Kamar wasa siyasa ta zama hanyar cin abincinsa." Umma ta yi dariya tana faɗin, "Honorable kenan, shi kuma ai ɗan barkwanci ne, ko wasa da dariyansa ma ai ya ci zaɓe. Abokin Diza kenan tun na yarinta." Rumana duk tana jin su bata ce komai ba, ganin ta gaji da yin hirar yasa ta tashi tana faɗin, "Umma da Abba, sai da safen ku, zan je na yi karatu na kwanta." Suka yi mata sai da safe, kana ta fice zuwa ɗakinta suka bi ta da kallon sha'awa. Wanka ta sake yi, ta yi salar isha'i, kana ta saka kayan barci, ta zo ta hau gado, duk yadda ta so ta yi karatun kasawa ta yi saboda tunaninsa. Shi yasa wani lokacin ba ta so tunaninsa ya zo mata sai ya hana ta sukuni. Wani lokacin take mai da kanta kullum cikin karatu saboda kaucewa tunaninsa. Sai dai yau abin ya ci ƙarfinta, kowa yabansa yake yi, kowa sansa yake saboda kyawawan halayensa. Tura littattafanta ta yi, ta jawo wayarta, ta lalubo lambarsa da ta saka wa emoji na zuciya da makulli ta doka masa kira. Shi kuma a lokacin fitowarsa kenan daga wanka, ɗaure da towel a ƙugunsa, jikinsa duk yana ɗigar ruwa. Daga kan gadon da ya zube wayoyinsa, ya ga babbar tana haske, don a silent ya saka ta kafin ya shiga wanka. Ƙarasawa ya kusa da wayar, ganin sunan Rumana ya sa ya dafe kansa, bai ɗaga kiran ba sai ta katse, kana ya ɗauko wayar ya shiga wajen saƙo ya fara mata rubutu. "Me kike yi baki kwanta ba har yanzu Rumana? Akwai exam fa a gabanki, ya kamata zuwa yanzu kin kwanta saboda kwakwalwarki ta zama fresh, abin da kika karanta ya zauna miki, kada ki damu ki kwanta kin ji? Insha Allah gobe da safe za mu yi magana." Daga haka ya tura mata saƙon, ya mai da wayar saman gado ya isa gaban madubin da ke ɗakin ya fara shafa mai, sai da ya gama kana ya isa gaban wardrobe ɗin da ke ɗakin. Jikin hanga ya ɗauki jallabiya ya saka, yunwa yake ji sosai. Slippers ɗinsa ya zira ya fita zuwa kicin.
Ya manta bai yi takeaway ba kafin ya shigo gida. Kuma sai ya ga idan ya kira wani sergeant ɗin kamar ya shiga haƙƙinsa. Kicin ɗin da ke cikin apartment ɗinsa ya shiga, ya kunna gas, ya ɗaura ƙaramar tukunya, ya saka ruwan zafi, yana yin zafi ya kashe gas ɗin, ya fito falon da yake babba, wanda ya ji kujerun alfarma. Wajen dining ya nufa inda kayan tea suke, ya haɗa a nan ya zauna ya sha kaɗan ba da yawa ba, ya ture kofin ya miƙe zuwa falo. Kan ɗaya daga cikin kujerun ya zauna, ya ɗauki remote yana sarrafa tibin da ke kunne tun fitowarsa. Tashar NTA ya kamo yana kallon labarai cikin harshen Turanci. Kansa ya maida saman kujera ya jingina, ya ɗora ƙafarsa ɗaya kan center table ɗin da ke falon. Idansa sai limshewa yake kamar mai jin bacci. Nan kuwa duka hankalinsa na kan abin da yake kallo ne. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke nake so da gaskiya, batu na so a ko'ina kin